Ya Allah ba mai gama ta sai lillahi.
Masu kallonmu da sauraronmu ko ina a cikin faɗin duniya, ina muku sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da wannan lokacin da kasancewa da ku kuma a cikin wannan shirin namu da nake gabatarwa, ni Shamsu Shagon Niga, a wannan tashar ta Shamsu Shagon Niga TV. Wanda yau kuma na ɗauko wani faifai ne mai muhimmanci wanda insha Allahu zan yi bayanin shi. Shimfiɗa kan abin da wannan shirin ya ɗauka shine duba da cewa yau idan duniyar dambe, idan dai za ka yi magana akan cewa wani dambe ne ya fi kowane dambe ɗaukar hankali da kuma wani mataki a dambe wanda kake son ka kai, to lallai lallai kwara ɗaya ne duk wanda zai zo sai dai ya zo bayan shi, wato shine damben sarauta wanda ake bugawa a cikin babbar jami'ar dambe ta Najeriya, wato Kano, gidan Mamman Bashar Ɗan Liti, wanda a wani lokacin gaskiya ya sha bamban saboda da yawa cikin a taurarin da ko in ce jaruman da ke buga wannan a gasar, gaskiya daga yawa cikinsu wasu sun yi abin da Bature ke kira reform, wato sun rage zafi. Wanda idan za mu ɗauka nan zan yi bayanai ne akan wasu wayanda bayanan da zan yi kowa ya fahimtuwa, babu wanda ya san gaibi sai dai kai hasashe na abin da ka gani a ƙasa. Don haka ni ba ina faɗin ga wanda zai yi wani abu ne ba, amma me abin da alamu ke nuna da kuma duba da yanayin sanin damben mutum na ɗin ko cewa lallai idan na tattara a performing, wato a jaruntaka kowa, sai an aza su akan ma'auni in iya cewa wane zai iya yin kaza. Wanda insha Allahu a ɓangaren Jamus na cire mutum biyu wanda nake tunani cewa lallai lallai a cikinsu za a iya samun wanda zai ci wannan damben sarauta. Wayannan ba kowa ne ba face a Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda da kuma wato Autan Mamman. Wanda a ɓangaren Gurmaɗa kuma na ɗauko Dogon Dogo Mai Takwasara, wanda shi kanshi kuma yana da dalilai akan shi wanda a gani ne ya kori ji. Zan nuna sa a nan ba don komai ba, ya kamata idan za ka yi kwanka to ka yi shi da zakara. Wanda a kowanne ɗan wasa zan nuna bajintar da ya a cikin wannan shekarar, kuma in tabbatar da babban dalili na cewa ni a nawa hasashe, ni Shamsu Shagon Niga, zai iya cin damben sarauta. Wanda kamar yadda na faɗa muku, ɗan dambe wanda shi ya fi kowa nuna alamun zai iya cin damben sarauta, na ɗauko Alasan Garkuwar Bahagon Shagon 'Yan Sanda. Wannan wani dambe ne wanda Alasan ya buga da Buhari Shagon Yalo a cikin gidan damben a Lagos, wanda idan ba za ku manta ba, wannan damben shi Buhari Shagon Yalo shine wanda ya yi ma Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda kisa na ƙarshe a shekarar ta gabata. To a cikin farkon wannan shekarar ya rama, wanda a daman ya sha bige shi din. Dan dambe na biyu shine wanda Alasan ya bige kuma duk dai a wannan bayan sallar, shine matashin dan dambe wanda ya ta alwashi akan Alasan, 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 wanda ya yi shi amma dai har yau ƙasa bar cimma ruwa ba, shine matashin dan dambe mai hadari, wato Bahagon Tabara, wanda wannan kisan ya mai shine a cikin gidan damben Ogere na Lagos. Wanda wannan yana daga cikin ƙarfin gwiwa na cewa lallai lallai a nawa hasashe, babban hasashe, babu kamar Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda. Ya bige ba Dogon Bahagon Zayano, wanda yana daga cikin matasan da ake ji da su a halin yanzu a duniyar dambe, duba da a gudunmawar da yake ba da da kuma jarumtakarsa da ƙananan shekarunsa da kuma ƙirar da Allah Subhanahu wataala ya masa. Wanda Alasan ya bige shi ne ranar da ya sauko a cikin gidan damben Kano ba tare da ko ya samu hutun kwana ɗaya ba, wanda ba wannan ba ƙaramar bajinta ce ba. Wanda kuma shi Dogon Bahagon Zayanu, ni a da yana daga cikin waɗanda nake tunani a gurma ɗayan akwai wanda zai ci damben sarauta shine da wannan dole dole zaka canza nama Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda, wanda kuma wannan tafiyar ta nuna cewa lallai lallai watakila Alasan zai iya cin damben sarauta. Babban magana ta gaba kuma ita ce damben Alasan Garkuwar Bahagon Shagon 'Yan Sanda da Dogo mai Bahagon Mai Takwasara, wanda a da Bahago ya yi ma Alasan kisa biyu, wanda Alasan a ramuwar da ya yi, wannan shine dambe na farko wanda ya fara bigi a shi Bahagon Mai Takwasara, wanda su fa damben su huɗu, Alasan da Bahagon Mai Takwasara damben su huɗu kuma kisa huɗu, su ba su taɓa dambe babu a kisa ba. Wanda a nan dai Bahagon Mai Takwasara bala'i da tashin hankali ya sa shi ya dafa Da kansa da nema kansa sauƙi. An sake maimaita wannan damben wanda shi Bahago Mai Takwasara still yana da hope ɗin cewa zai iya a karawa Alasan, sai dai abin bai zo da haka ba, inda Alasan ya yi mai kisan a raba gaddama, ko kuma in ce raba da gaddama ɗin, inda ya buge shi wanda babu wata tantama ko wani a tangarɗa wanda za a iya cewa zai iya kawo a ciya a babu kisa kaza, wanda wannan ya tabbatar da Alasa ya ramo kisansa guda biyu, wato yanzu ana kisa 2-2. Wannan ba ƙaramin abin jinjina ne ga Alasan ba. Alasan Garkuwar Bagon 'Yan Sanda, duk inda aka fito yana dambe da Garkuwar Cindo, amma a wannan damben da suka yi a nan cikin garin Kano ya bambanta dukkan damben da aka yi, don a wannan damben sai da shi Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda ya kashe a Garkuwar Cindo, amma saboda wasu dalilai yasa ba a bada a kisan ba, wanda kuma a dukkanin damben da suke a baya babu damben da Alasan ya taɓa ba wa Garkuwar Cindo wahala da kashi da duka da rubdugu irin wannan ba, wanda wannan ke nuna cewa lalle lalle Alasan yana karuwa ne ba yana raguwa ba, wanda ya yi mai iya dukan da yake ganin cewa zai iya kada shi, amma duba da cewa shi Garkuwar Cindo a ƙarfe ne kuma katako, amma dai wannan bai kai bai sa Garkuwar Cindo a ya faɗi ba. Wato daga ƙarshe dai sakamako shine babu a wanda ya bige wani, wanda shi shi wannan damben aiki ne a cikin babbar jami'ar damben Najeriya, wato a Kano. Tunda ake dambe ba ala'a Garkuwar Cindo dukkanin damben ƙarshe. Haka zalika ya bige a shagon Garkuwar Cindo a cikin garin Kano. Kamar yadda Hausawa ne suke cewa yaƙin da ya ci soja ɗan sanda ya kama jikin shi, yayin da ya yi ma wannan matashin ɗan damben kumus guda, inda ya kai shi ya bar shi kwance ya faɗi ya gaza tashi. Kamar yadda idanuwanku suke gane muku, la ilaha illallah, inda ya salla kura dai sai da aka zo aka ɗauke shi, wanda wannan still yana nuna cewa fa Alasan ma zafin da ya zo da shi yanzu ya fi na kwanan baya. Ya bige Bahagon Alkansila still babba a nan cikin garin Kano, inda dai wasu dalilai wanda ba sai na bi a kai ba yasa dai ba a bada kisan ba, amma dai ga yanayin yadda damben ya kasance, wanda bayan an dawo shi kuma a Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda, shi wato Bahagon Alkansila ya bige Alasan, aka zo kare ka'ida aka bada wannan kisan, wanda a halin yanzu dai ana kisa 1-1 kenan. Haka zalika a Alasan ya yi dambe da wani matashin ɗan dambe wanda akwai mutunci tsakaninsa da Alasan, wanda ku a Katsina ya taɓa janye ma Alasan na girmama Alasan ɗin da yake, amma dai a wannan karon ya buga dambensa, inda dai wuya ce ta mai yawa, wanda idan za ku duba ku gani ga mai gidansu, ga Garkuwar Yahaya nan tsaye gefe, haka zalika kuma ga Yahayan Tarasa nan ya zo yana magana da shi, inda muke tunanin shi Yahayan Tarasa ya gaya mai cewa idan ba za ka iya ba kawai ka ba da gari, kar ka je ka halaka kanka, inda dai daga ƙarshe aka yi declaring aka ba wa Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda kisa, wanda ya wuce zagaye gaba kenan na cin motar mai girma gwamnan jihar Kano. Haka zalika yaƙi ya kai ga hashi a mai gidansa, wato Yahayan Tarasa, inda dai damben da yi nasu ya yi dambe biyu bai yi kisa ba, wanda wannan kuma still abin jinjinawa ne, a duk da dai ya bawa Yahayan Tarasa wahala wadda ake kira wahala, amma dai a damben ya tashi canjaras, wanda kuma duk can kwanakin baya ko kuma yadda aka fito haka aka yi. Shekaran jiya ba ma da jimawa ba aka buga wannan damben, wato tsakanin shi Alasan Garkuwar Bagon 'Yan Sanda da kuma ɗan Alim Bata Isakka a nan cikin garin Kano, inda Alasan ya daddake shi, ya ragargaje shi, ya ragargaza, amma dai kisa bai shiga ba, an tashi babu wanda ya bige wani. Alasan ya yi kisa ɗaɗɗaya a wannan shekarar, za su kai kisa 10, yayin da an mai kisa ɗaya kuma ya yi doro ɗaɗɗaya har bakwai. Haka zalika ɗan dambe na gaba wanda zan ɗauko shine Masheƙi, wato Autan Mamman, wanda a wannan dambe da kuke gani ya bige a boka ne a cikin garin a Kano, damben sallah, wanda a Alasan ya mugun dawowa da Autan Mamman ya mugun dawowa da mugun ƙarfi ba kaɗan ba. Shi kan shi yadda shi a Alasan ƙaruwa yake, shi kan shi Autan Mamman ƙaruwa yake, wanda wannan ba ƙaramin abin mamaki ne ba, wanda a da mutane sun fara dubin kamar ta ƙare ma shi Alasan da Autan Mamman. Ya sake bige bokan ɗan Sama'ila kumus ɗaya a wani dambe da Alamin Sokoto babban yaya je gabatar a cikin garin Kano, wato damben mai girma gwamnan, mai girma sarkin Kano, wato a Dr. Alhaji Aminu Ado Bayero, Haka zalika final ɗin ya buga shi ne da Sha'aban Baran Isa Kasa, inda kuma still ya bige Sha'aban, wanda a ƙasa yanzu ya yi ma Sha'aban kisa bakwai, yayin da Sha'aban ya mai kisa ɗaya a Gwagwalada, wanda dai a wannan damben shi dai ne ya bige, inda ya ci zunzurutun kuɗi naira 500,000, wanda idan za ku ƙirga cikin kashe-kashen mun kawo kisa na uku kenan. Haka zalika wannan shine kisa na huɗu wanda ya ma Shagon Bare-bare a nan cikin Kano, wanda shi kan shi Shagon Bare-bare dai dukkanin wanda ke kallon dambe musamman ɓangaren Kano ba dan dambe ne wanda sai an tsaya an ma dogon bayani akan shi ba, ka san shi, wanda har yanzu still yana nan yana ba da tashi gudunmawa a cikin wannan harkar ta dambe. Wannan wanda yana daga cikin dalilin da ya sa na ɗauko Autan Mamman a cikin ɓangaren Gurmada. Autan Mamman ya wata ɓanna rana ɗaya, inda ya buge a Dogon Dage, inda kuma bakwai ya karɓa, wanda idanuwan ku suka gani ga bakwai can ya faɗi, wanda ya yi kisa biyu a rana ɗaya, wanda wannan ba ƙaramin performance ne wanda za a yaba ma a shi Autan Mamman ba. Haka zalika ya bige a ba Shagon Bagon Alka Oje a cikin damben cin motar a mai girma gwamnan jihar Kano, inda dai yaron shi za mu yaba ma, wanda za ku ga da kanshi je ya faɗi akan tsorata, amma dai mun yaba masa. Dalili kuwa tun da har ya yi zuciya ta shigowa ya taka dambe da Autan Mamman bai karaya ba, wanda daga ƙarshe dai tabbas tabbas babu yadda aka iya, dole dole aka ba wa Autan Mamman kisa, don ita gaskiya kwara ɗaya gaskiya wannan yaron bai yi ma Autan Mamman, amma dai akwai zuciya ta dambe ga wannan yaron, kowa ya sani. Autan Mamman ya yi ma Garkuwar Cindo wani nakasashen duka wanda har bige shi fa ya yi, wanda ba a ba da kisan ba saboda wasu dalilai can nasu, inda wannan rashin ba da kisan wallahi bai ja ma Garkuwar Cindo alkhairi ba, face ya ja mai balbalin bala'i, wanda ya Autan Mamman ya mai dukan da ba a taɓa yi ma wani shi Garkuwar Cindo shi ba, duba da cewa yana dambe duk inda aka fito da su Ali Kanin Bello, Ebola, Bahagon 'yan sanda, kai ba sa faƙir guwa, wanda har Alasan yana ciki a wannan lokacin da kuma shi Autan Mamman, wanda amma a wannan damben ya bambanta sosai da inda aka fito, saboda bayan da ya bige shi ba a ba da ba, da ya ci gaba da dukan Garkuwar Cindo, sai daga Garkuwar Cindo ya yi wani abu da ba a saba ganin ya yi ba, wato shine a Garkuwar Cindo ya bugu har ta koma bai iya daga hannun shi a ya bigi mutum. Wannan shine kisan da shi Autan Mamman ya yi ma Garkuwar Cindo akan wani dalili nasu a ba a ba da kisan ba a cikin garin Kano. Amma dai na gaya muku ba alkhairi ya taso mai ba, saboda ku duba wannan dukan, la ilaha illallah. Banda shi cewa Garkuwar Cindo ne, ba na tunanin akwai ɗan adam ɗin da ke iya cikin wannan dukar, ko kuma in ce wallahi irin wannan dukar har lahira zai iya aika mutum, la haula wala quwwata illa billah. Ba da yake Garkuwar Cindo ƙarfe ne dai ya ɗauke wannan dukar, amma dai lalle lalle kowace dugoro ya ci barci. Haka zalika an maimaita wannan damben still a damben da aka yi na auren ɗiyar babban mai gidan Autan Mamman, wato Kat Forest, a nan cikin garin Kano, inda still dai Autan Mamman haka aka yi ya ƙare sai da yama a Garkuwar Cindo jina-jina, amma dai still ko wannan damben ya tashi babu a wanda ya bige wani, wanda a nan still yana jinjinawa ne da yin da nuna kuma cewa lalle lalle Autan Mamman ya dawo. Sannan wani babban hujja tawa da sanyo shi ne duk wanda ya san Autan Mamman baya bige damben gasa, sai gashi mun ji Autan Mamman yana addu'a cewa damben motar gwamnan Kano da ake, Allah Ubangiji ya sa shi zai nasara ya cita, wanda wannan ya nuna cewa damben gasar kenan zai buga shi ne da zuciyar shi bana, kuma zai ji shi babu wasa, wanda wannan yake tabbatar min duba da jarumtakarsa cewa lallai zai iya cin damben sarauta. Mafi wannan sashi ne na Shamsu Shagon Liga, wanda ban san abin da ya faru ba, Allah shi ne masanin gaibi, amma abin da ya bayyana a fili garan shine nake a faɗa. Dan ya tashi babu kisa. Haka zalika Autan Mamman dai bana ya faɗi ne a hannun ɗan Alan ba ta isa, wanda shine kisa na ɗaya, kisa ɗaya da aka yi ma a shi Autan Mamman a wannan shekarar, wanda a nan za ka jinjina ma shi ɗan Alan ba ta isa ka akan bige Autan Mamman ɗin da a yayi. Ɓangaren Gurmaɗa, idan na faɗo ɗan dambe na farko Wanda kuma shine tallin tal wanda nake da confidence ɗin da cewa wannan karan zai iya cin damben gasa sarauta, wanda ko a waccan shekarar haka zuciyata ta je, shine Dogon Dogo Mai Takwasara. Duba da cewa Dogon Dogo bai faɗi ba tun damben sarauta final zuwa yau, ya bige su Alasan Garkuwar Bagon Shagon 'Yan Sanda, ya ci damben motar Kebbi, ya yi wannan, ya yi wannan, amma dai zuwa yau fa mutane su sani ga Dogon Dogo bai faɗi ba. Wannan kisa ne wanda ya yi mu Bahagon Ondo a nan Lagos ɗin, wanda a still ya bige Dogon Mamman a nan dai cikin garin Lagos, duk da da yawa cikin masu kallon dambe ma sun zo suna furta cewa wannan ba dambe ne aka yi ba, keja ce aka buga, kuma kejar ma ta rinin wayo, wanda Shamsu Shagon Niga ina daga cikin waɗanda ke yi ma wannan damben kallon haka, wanda tabbas tabbas hakan ta bayyana cewa wannan damben sun zo ne sun buga kejar su duba da wani dalili nasu daban, inda ba a taɓa mutum ba, amma kuɗi ba kalar faɗuwar da ya yi saboda tsabar renin wayo. Haka zalika Dogon Dogo ya bige mai ƙarfin can su nan dai cikin garin Lagos, wanda na gaya muku fani dalili nan ɗaukar babba a Dogon Dogo shine lalle lalle shi kaɗai ne ke da yaƙin da ya yi tun damben sarauta final. Ina faɗa ina maimaitawa, Dogon Dogo bai faɗi ba, amma dai kamar ya koma Lagos ya tare, wanda da jimawa za a yi mai ajo a nan Lagos ɗin, wanda idan an yi mai ajo ina kyautata cewa zai da yau nan arewa ne, wanda shi wannan shine zai yi deciding, ko kuma zan ce zai yanke hukuncin cewa tabbas tabbas Dogon Dogo ɗin yana nan kuma zai iya yin abin da ake tunanin zai yi ko yaya. Dogon Dogo ya bige a Dogon Jamus, wanda ake kira Ɗan Zagalgala, wanda shi ma matashin ɗan dambe ne mai zafi, mai ba da gudunmawar shi a harkar dambe, wanda shi kan shi a nan dole dole za ka yi ba ma shi Dogo Mai Takwasara na bige wannan matashin ɗan damben, saboda wannan matashin ɗan damben a duniyar dambe ta yau babu wani ɗan dambe da za ka iya cewa ya gagare shi bigewa. Tunda Dogon Dogo ya bige shi, ko dole dole za ka jinjina ma Dogon Dogo a nan. Amma fa ni dai ina ta faɗa ina maimaitawa, babban dalilin shine fa Dogon Dogo fitun damben sarauta final har yau ba Dogon Dogo a bai faɗi ba, bai faɗi ba. Wannan Dogon Dogo shi kaɗai ke da wannan tarihin, ina so mutane su sani a kaf Gurmaɗa, ko kuma ma in ce a kaf Najeriya, har sarkin dambe da kowa. Na cire Alƙanin Bello ne a cikin layi duba da a maganar 'yan kallo na cewar a Alƙanin Bello dawowar da aka yi wannan kakar bai bige kowa ba, duk da ya yi duro da Sangom, amma dai an bi mai kisa biyu, wanda wannan shi ya yanke ma supporters gwiwa na cewa a shi Alƙanin Bello zai iya taɓuka wani abu, wanda kuma dambe ba haka yake ba, ya zo da yanayin da yake zuwa ne kawai. Amma shi ɗan kallo akwai yaushe zai yi hukunci ne kawai akan abin da ya gani, amma dukkanin masanin dambe ya san wannan ba hujja ce wadda ko kusa za ka iya ɗaukowa ka ce wai Alƙanin Bello ba zai iya yin kaza ba. Amma dai su mutane haka suke, don haka na zo. Wanda a babban abin da ya ƙara musu ƙwarin gwiwa shine wannan damben na biyu wanda aka yi na neman fansa, wanda ya sake ma a Alƙanin Bello wannan mummunan kisan a cikin gidan damben Marabar Yanya. Na cire kuma Dogon Bahagon Zayyanu ne duba da wasu abubuwa da za ku gani kamar haka. Ya faɗi ba ɗaya ba, inda wannan kisa ne dai wanda dama na nuna muku wanda Alasan Garkuwar Bagon 'Yan Sanda ya mai a cikin garin Kano, wanda wannan fa ba shi zai nuna cewa zai iya kuma don idan Alasan ya bige mutum ba shi ne hujja cewa bai iya wani abu ba, saboda Alasan ɗan dambe ne wanda a yau duniya babu kamar sa. Nawa Gini shine a Bahagon Shagon Mada shine wanda ya fidda Dogon Bahagon Zayyanu a cikin gasar a motar mai girma gwamnan jihar Kano, kamar yadda idanuwanku suke gani, wanda can baya ni na aza shi har a saman Dogon Dogo akan hub ɗin cewa tasirinsa a wannan shekarar zai fi da wani ɗan Gurmaɗa. Amma me ita gaskiya ƙwara ɗaya ce. Wannan shine dalilin da ya saka yanya na dawo na janye daga waccan maganar da na yi. Wannan da shine kisan da Nawa Gine ya mai, wanda a bayan Nawa Gine ya bige shi kuma sai dalili yasa aka sake maido shi a cikin wannan gasar. Wannan shine da kisan da shi Nawa Gini Bagon Shagon Mada ya yi mai a nan cikin garin Kano ta Dabo Tumbin Giwa, inda ya fidda shi a damben motar mai girma gwamnan Kano. Ana cikin wannan halin ne kwatsam kuma Wani dalili ya sa kuma aka sake maido Dogon Bahagon Zayyanu a cikin wannan gasar, amma wani abu da ya faru wanda ni dai shi ya karye min gwiwa ga na janye shi a cikin layi shine dambensa da Bahagon Manca, duba da cewa Bahagon Manca za a ce old timer ne, saboda sai da ma ya bar dambe sannan ya sake dawowa duniyar dambe, amma kuma ya zo ya bige a Bahagon, ya bige Dogon Bahagon Zayyanu, ko kuma in ce ya fidda shi, inda shi ba Dogon Bahagon Zayyanu shi ya ba da gari na bai iyawa, inda wannan ke tabbatar da an cire shi kenan a wannan gasar, wanda wannan shine babban abin da ya sa na dawo daga cewa shi na farko. Rashin ƙwarin gwiwa ta ga Cindo su ne dalilai kamar haka. A dawowa Dogon Messi ya yi buge Garkuwar Cindo a wannan damben dai ne da shi Alamin Sokoto je ya buga na mai girma gwamnan a sarkin Kano Dr. Alhaji Aminu Ado Bayero, inda banda shi babban abin shine a shekarar nan da aka dawo, kamar yadda Ala yake a Garkuwar Cindo bai bige kowa ba, inda shi dai an mai kisa ɗaya. Haka zalika Autan Mamman dai ne ya mai wannan halakarwar, wanda ba a ba da kisan ba, amma dai abin ya jawo ma a shi Garkuwar Cindo matsala na ganin cewa yau a dambe an yi domination ɗin Garkuwar Cindo ya kasa bugawa, wanda a can da babu wanda ya taɓa gani, duba da cewa ya sha duka kamar irin na su Ali Kanin Bello, su Ebola da kowa bai karɓa, amma aka zo yau a Garkuwar Cindo ne aka ma wannan a dukan, wanda sai gashi Garkuwar Cindo ya kai ba zai iya a komai ba. Jama'a, kun san Hausa sun ce a laifin daɗi ƙarewa, amma matashiyar shirinmu na gobe shine shan a kudu babu wanda nake tunanin zai iya cin gasar dambe, wanda da wannan nake cewa ku kasance da mu gobe dan ganin shin wani matashi jarumi ne na ɗauko na kudu, shin ɗaya ne ko yaya, wa'anda nake tunanin cewa idan dai har kudu za su iya cin damben sarauta to zai iya ciyo musu. A jama'a, ina godiya ga kowa da kowa wanda ya bani lokaci ya kalli wannan shirin, kuma ina fatan cewa wannan shirin ya birge jama'a. Don haka ku dai kasance kamar yadda na faɗa muku gobe ɗin nan. Wannan shirin ba na yanke hukunci ne akan abin da zai faru ba, sanin gaibi sai Allah, sai dai ina amfani ne kawai da a performance ko kuma in ce ƙoƙarin kowa a wannan shekarar na wannan hasashen. A Jamus dai Alasan shine na farko, sai Autan Mamman. A Gurmaɗa kuma na ɗauki Dogon Dogo Mai Takwasara. A kudu kuma wane ne? Gobe insha Allahu ku kasance da mu, zan kawo muku wannan. Shamsu Shagon Niga nake cewa ina godiya ga dukkanin wanda ya zauna ya kalli wannan shirin, kuma ina fatan alkhairi da fatan dai Allah ya sa mu dace duniya da lahira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.